Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 11 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 1 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Fargaba na ƙaruwa a Kudus bayan kamawar Ramadan sanadiyar rikicin Gaza. Ana fargabar fantsamar rikici musamman a birnin Kudus yayin da ibadar azumin watan Ramadan sakamakon rashin tabbas ɗin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ƙungiyar Hamas ta sake yin kira ga Falasɗinawa da su ƙara ƙaimi wajen kai ziyara masallacin Al-Aqsa. Isra'ila ta zargi Hamas da ƙoƙarin tayar da tarzoma a yankin cikin watan Ramadan wanda aka fara a ƙasashe da dama na duniya. Wuri na uku mafi tsarki a addinin Islama wanda ya kasance wurin ibada ga musulmin yankin. Haka kuma ya kasance wuri mafi tsarki ga mabiya addinin Yahudanci, Temple Mount, sashe na da ake da dambarwar kansa lokutan rikicin Isra'ila da Falasɗin. Lokacin da manema labarai suka kai ziyara harabar Al-Aqsa, wurin na cikin kwanciyar hankali, amma hankulan Falasɗinawa masu ibada na kan yaƙin da ake gafsawa a Gaza. Mutane ba su da karsashin da annashuwa lokacin Ramadan kamar a shekarun baya. A bana babu armashi saboda abin da ke faruwa a Gaza, in ji wata mai suna Ayat. Fatan da ake yi a cewar a za a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 40 babu alamar ta a yanzu. Ko da yake masu shiga tsakani da Masar za su sake ganawa da wakilan Hamas don ƙoƙarin cimma matsaya da Isra'ila. A ranar Asabar Isra'ila ta ce shugaban hukumar leƙen asirinta ya gana da takwaransa na Amurka a ci gaban da take yi don kuɓutar da gwamman waɗanda aka yi garkuwa da su. Daga baya ofishin Firaministan Isra'ila ya fitar da wata sanarwar cewa Hamas ta ɗage kan matsayarta kamar ba ta da sha'awar cimma wata matsaya. Sharuɗan tattaunawar da sun ƙunshi sakin wasu daga cikin 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su a matsayin musayar fursunonin Falasɗin da kuma yin ƙari a kayan agajin da ake shigarwa bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsoratar game da yunwa. Wannan Ramadan ɗin zai yi wahala. Ta yaya za mu iya yin buɗe baki idan muka tuna da 'ya'yanmu a Gaza, cewar Abu Nader wanda ke bibiyar labarai yayin da yake tsallaka abin hawansa. Muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa sabon mai hannun jarin Manchester United Sir Jim Ratcliffe na shirin amincewa da buƙatar kashe fam miliyan 100 domin ɗauko ɗan wasan Benfica da Portugal João Neves mai shekara 19. United za ta yi ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan gaba na Bayern Munich da Ingila Harry Kane mai shekara 30 idan har yana kasuwa a bazaran nan. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniya suka kammala, sai ko tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.